Ana yawan mun tambaya akan harkar cryptocurrency. Akramakallah, naga ka dage. Da mining, da shi kanshi harkan trading da holding da ake yi. To, akwai wani abu. Ɗazun nan muna magana da wani, sai ce ya ji wani magana da wani masani akan harkan cryptocurrency, ta taɓa shi sosai, ya ji tsoro. Wai abin da ya sa Turawa suka ƙirƙiri cryptocurrency don a danne ƙasashen Musulmi, a ruguza tattalin arzikinsu da ƙasashen Afirka, ya zama Turawa su suka yi saiɗara akan harkar cryptocurrency. Ranar duk da ya zama shine kuɗi, to su suke da mafi girman kuɗi a duniya. Don haka aka ƙirƙiri cryptocurrency. Na ce to, ni kuma a mahangata zan iya cewa da mu kalli abin ta wata mahanga wadda ba wannan ba. Al'ummar Musulmi, Allah ya jarabce mu da wani abu. Duk da na sani malamai suna yin wannan a ƙoƙarinsu na tabbatar da dukkan wani abu haramtacce ba su bari ya shigo cikin musulunci ba. To amma gaskiya suna ƙarancin hangen nesa wasu daga cikin malamai, suna kuma ƙarancin zurfafa tunani a fiƙihu. Lokacin da cryptocurrency ya faru, ya zo, al'ummar Musulmi ana nan ana canca kwata, halal haram, halal haram, ana cin wasu halal, wasu suna ta wa'azi haramun ne, haramun ne, haramun ne. Me ya faru? Al'ummar Musulmi sai suka yi avoiding ɗin shi, suka koma nesa. Daidai lokacin da wanda ba musulmi ba sai suka shiga. Kafin mu musulmi mu farga, arnan nan sun yi nisa a cikin wannan harkar, sun mamaye mafi ƙarfin abin da za a mamaye a ciki. Yau kuma gashi yana nema ya zame mana zarura, dole ya koma kuɗi. A daidai lokacin da ƙila 90% na coin ɗin yana hannun wanda ba musulmi ba. Yanzu da muka gane dole ya zama kuɗi, za mu shigo mu yi wawaso da su a sauran 10% da ya rage. Da Allah, me zai hana mu kai? Da ya kamata tun da ya shigo al'ummar Musulmi su shiga. Aƙalla yanzu Bitcoin a ɗazun nan an ce mun ya kai, duk coin ɗaya na Bitcoin ya kai dala 63,000 da kusan 500,000, dala 63,500. Ko yana iya hawa, yana iya sauka. A lokacin da aka riƙa tara shi kaman wasa, akwai mutumin da America ya taɓa ba da coin, Bitcoin 10,000 don a bashi pizza kwara ɗaya. 10,000 don a bashi pizza kwara ɗaya. Me hakan ke nufi? A lokacin coin ɗin ba su da wahalar tarawa. Arna suka yi ta tarawa, musulmi aka ta ce musu haramun, haramun. Yau da a ce ƙasashen musulmi suke da ƙarfin tattalin arziki na Bitcoin, idan kana da guda ɗaya, dala 63,000. Dala 63,000 fa, aƙalla naira miliyan 104 ne yanzu. A yau ɗin in kana da Bitcoin ƙwara ɗaya, naira miliyan 104 ne. Yanzu nan cikin minti 2 zaka exchange kaga kuɗinka account. Miliyan 104 Bitcoin ƙwara ɗaya. To sun mamaye. Me nake so in faɗa? Ya kamata al'ummar Musulmi, malamanmu, idan farkon lamurran abubuwa sun shigo haka, kar a yi gaggawa. A kirawo masana su yi hasashe, su yi bincike mai zurfi, su fitar da sakamako tun kan abin ya yi nisa. In abin da aka ga dole ne a shiga, to a shiga cin da wuri. Haka ya faru a harkar banki. Aka zo aka yi ta cewa ai harkar banki kuɗin ruwa ne, da haka musulmi kar su yi harkar banki. Aka ƙi, kowane musulmi ya ci aje kuɗi a gida. Yau ina maganan banki ya zama harkar kuɗin ruwa, kar a yi ko a yi? An wuce wannan. Amma yanzu wa ke gaban ma harkar banki? Wanda ba musulmi ba. Dan me? Saboda a lokacin da mu ma mun shiga da gaggawa, da haka bata faru da mu ba. Haka ya faru lokacin boko da Turawa suka zo, kakanninmu da iyayenmu suka yi ta hana 'ya'ya shiga boko, suna cewa duk wanda ya shiga za a maida shi Kirista. Wanda ba musulmi ba suka shiga, daga baya suka zo suka mulke ƙasar da gwamnatin ƙasar su ne, saboda ba yadda za a ba ma wasu mukami ba 'yan boko ba, dole muka zama bayinsu, masinjojin sa office. Da haka ina kira ga malamai, duk irin wannan abubuwan in sun fito, Kar a riƙa gaggawar haramtawa. Daga baya kuma sai kafirai sun mana nisa, sannan sai a zo a ce to mu zo mu yi siɗin kwano, mu zama yaransu, mu zama bayinsu. Da haka harkar cryptocurrency da harkar mining lallai lallai harka ce ta kasuwanci, harka ce ta kuɗi. Duk abinda za a ɗabbaƙa a kan shi na halacci a kan kuɗin yanzu, nerar da muke kashewa, wa ya ce kuɗi ce? Ai ba kuɗi ba ce. Kuma ita ma neran nan, takardar nan, sai da aka sha wahala da magabatan baya kafin su yadda kuɗi ce. Aka yi ta rigima, suka ce bai yiwuwa, dole kuɗi zinari da azurfa ne. Suna ina yanzu? To aka dawo yanzu ita ma nerar, yanzu duk wanda ya ce ga naira miliyan 10, ka zaɓa da in maka transfer account da in baka ta takarda ka zuba a buhu ka tafi, dan sai a buhu, musamman yan 500 500 ne ko yan 200, na miliyan 10, buhun makila sai mai L. In ka haɗe da wani manaja mai mugunta ma baka yan naira 50 50, sai ka ɗauko yan kurkura, yan motar na ta ɗaukar ta lodin lemu da iya kai ma miliyan 10 gida. Ba maganan buhu ɗaya ba ne ba. Sai ce da a baka irin wannan da a maka transfer account, da Allah dukkan wanne za mu zaɓa? Transfer account. Amma lambobi ne. Me bambancin da crypto? Lambobi ne. Dole kuma mun yadda ya zama kuɗi, ba yadda muka iya. Bayan an yi ta rigima, kuɗi ne ba kuɗi ba ne, kuɗi ne ba kuɗi ba ne. To in dai ka yarda wani ya jera wasu 'yan lambobi ya tura ma, da kaji ƙarai, in ka leƙa ka ga 'yan lambobi, sai ka ce ina da miliyan 10, kuma ka yarda miliyan 10 ce. To ba wani dalilin da zaka zo ka ce cryptocurrency ba kuɗi ba ne. Da haka a bi na dubban da ya kamata a kiyaye wajen harkar cryptocurrency da harkar mining. Lallai ban ce mutlaƙan mutlaƙan halal ba ne, kamar yadda ban ce mutlaƙan haram ba ne. Akwai abubuwan da ya kamata a kiyaye, in an kiyaye su a zo a shiga. Ina faɗin wannan ne saboda ɗan abin da ya rage mana yanzu na lokaci, masananmu musamman da ƙasashenmu na musulmi, ko da yake naji an ce akwai ƙasashen musulmi da suka fara samar da wani coin wanda ake mining da sunayen Allah ne aka ce, ko da tasbihi. Kuwait ne ko Qatar ko ina, an ce sun samar da irin wannan coins din. To ƙasashen musulunci da masananmu na tattalin arziki su zo su ƙarfafi al'ummar musulmi, ɗan abin da ya rage al'ummar mu su shiga, kar sai abin ya ƙare tas mu dawo muna bara, muna yaranta, muna masinja a hannun arna saboda sun mallake tattalin arzikin duniya. Kuma malamai su taƙaita gaggawar yin irin wannan hukunci a duk abin da ya fito, ba fannin su ba ne. Abin da ya kamata su bar masana su ce ku je ku yi mana bincike, based on binciken ku a yi koyi da Maulana Sharif Ibrahim Sale. Tun da jimawa aka taɓa yi masa magana akan cryptocurrency, sai ce to shi ba zai iya yin fatawa akai ba, ba zai ce halal ko haram ba, amma akwai yaron shi da ya tura ya je ya yo karatu akan cryptocurrency. Idan ya isa zuwa ga haƙiƙa, ya ce in ya zo ya bashi bayani, shi kuma sai ya ɗora shi a mizanin shari'a. Haka ake yi. Ba fannin ku ba ne, ai haram, ai haram, ai haram, da ƙarshe ku bar al'ummar musulmi a baya, sai arna sun riƙe komai, sannan kuma a zo a ce to kuma yanzu za mu zo mu bi su a baya. Dan Allah dan Annabi a takaita, a riƙa bar al'ummar musulmi suna mubadara cikin abin da rayuwa za ta hau a kai. Kuma ma ba laifi in ma akwai wasu kusakurai a ciki, a musuluntar da tsarin mana. In ma akwai kusakurai a ciki, misali sai aka ce an je an yi wani coin sunan shi kare, an yi haka dan a fusata musulmi. An yi wani coin sunan shi alade, an yi haka dan a fusata musulmi. To ku ku je ku yi wani coin mana sunan shi tasbihi, ku shigar da shi duniya, ku ba shi ƙarfin da mai kare yake da shi mana, ku ba shi ƙarfin da mai alade yake da shi mana. Lokacin da ya fito karen shi guda 10 ya ce zai sai biredi, kai kuma sai ka fuddo tasbihinka guda biyu ka ce kai kuma za ka gina masallaci misali. Tun da dai kimiyya ce, ilimi ne, kuma ba wanda ya ci al'ummar musulmi kasu je su koyi irin wannan ilimin. So wannan shine dai kiran da nake yi ga masu yawan tambaya akan hukuncin cryptocurrency da mining. Lallai lallai a yi a kiyaye na dubban shi kawai, amma babu wani maganar haramci a cikin shi in dai ba mu'amala haram aka yi a cikin shi ba. Allah ya.